Kash, abun kunya. Sunana Hajiya Lauratu, ‘yar uwar Jamila Ajidaɗi. Wannan wani irin abun kunya ne. Kar ka yi tunanin wai kana sha mace nono kana ta ja, ba wai haka ba ne. Ka ga wannan bakin nonon macen nan, dan kwatanta ma, in ka ga wannan bakin nono, kana iya sa hannunka, kana iya sawa ka laguda shi, ka luguda shi, kana luguda shi, kana nan kana luguda, za ka ga mace ta fara sake jikinta, tana sake jikinta. Ba wai za ka sa bakin kana tsotsa kana ja har yana mata zafi ba. A no, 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 ba haka ba ne. In ka sa wannan bakinka ya kasance wannan harshenka yana kan nononta, kana wasa da harshenka a kan nononta. Sannan ka gama wannan, ka ɗauko bakinka ka sa a bakin nononta. Ba wai da zafi ake yin shi ba ko ana jan shi har yayi zafi ba, a'a. Kana tsotsan shi a hankali, kana tsotsa, kana tsotsan shi, kana tsotsan shi, za ka ga fa matanka ko budurwanka ta sake jiki, za ka ga ita ma tana ƙoƙarin shafe ka. Ke ma haka zalika mace, in kina son mijinki ko saurayinki, azzakarin shi da kika gani ya kasance bakinki, harcenki ya je kan wannan azzakarin shi. Sa harcenki kina wasa da shi, ko ki sa bakinki kina tsotsa, ba wai da ƙarfi ba ne ko ka riƙe kanta tana tsotsa kana goga kanta kana ja kan, ba haka ba ne. Ita fa za ta sa bakinta tana ma wasa fa da wannan azzakarin ka ɗin. Sannan za ta ɗauka hannayenta tana shafe ma a bakin nono, tana luguda ma bakin nono, tana lugudawa. To a lokacin fa za ka ji gaba ɗaya gashin jikinka da kominka ya motsa, gaba ɗaya kominka ya gangaro ya haɗu waje ɗaya. Tana wasa da shi, kai ma kana wasa da nata. Zalika in kuma ka ce gabanta za ka sha, ya kasance harcenka in kana ƙoƙarin wai ka sa ka sha gaban mace, wannan harcenka ya kasance ka sa shi ya kai inda kai kake so ka tsotsa har ta ji daɗi. Sai ka sa harshen kana wasa da shi, kana wasa da shi, gaba ɗaya za ta buɗe ma cinyoyinta. Za ka samu hanyar da za ka yi wasa da abin da ranka yake so. Ita ma haka ta yi wasa da abin da ranta, ba wai kawai just kana jan nonon nan, kana jan bakin nono har bakin na mata zafi, ba haka ba ne. Ya kasance kana shafewa, kana tsotsan shi a hankali, tana wasa da shi, tana lugudawa. Haka kai ma haka za ta yi ta maka. Ko ina ka za ka ga budurwa tana shafo matanka. Don me? Kar ka je waje wata na waje ta ma, ko ka gani ki je waje namiji ya miki, bayan kin ci amanar miji kin je ta waje kenan. A'a, ba haka ba ne. Wannan da kaga na maka kwatanta muku, hakan ya kamata ku yi. Ƴan uwana, in dai kana son ku san daɗin mace da namiji, ya kasance wannan abun da kuka ga na gaya muku hakan take. Ba wai za ka sa ba ne, kai ba tinkiya ba ne, kai ba jariri ba ne ba, ba wanda za ka riƙe bakin nonon mace kana jan shi ba da ƙarfi ba har ka cije ta, ba haka ba ne. Ya kasance ko ina a lokacin da kake luguda, za ka ga bakin nonon mace ya zo ya tattare guri ɗaya. Kana taɓa za ka ji ya yi ƙarfi. To komin ya riga ya zo ya tattaru a bakin nono. Kana nan kana yi, kana nan kana lugude nonon nan, kana tsotsan nonon, ba za ka yi mamakin ta yaya ita ma ta zo ta ma abun zai zo na yana baka mamaki, abun da ba ta iya ba ya kasance ta iya. To dan Allah dan Annabi, kun ga inda ni na zo da wannan bayanin kenan. Sai wani lokaci.